Shi kuma ya kwana biyu bai tsaya a Lagos ba, kuma shugabancin Izala da ilimi ake yin shi. Zai hawo kan wannan mimbari da yardar Allah, kuma za ku gane bambancin tsakanin aya da tsakuwa. Za ku ji waye mai jan Ƙur'ani da hadisi, waye kuma ɗan kwatance-kwatance. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka. Wata rana na shigo cikin gidana sai na ga abun ban mamaki. Mata na, wannan na yi wa wannan kitso, wannan na yi wa wannan ƙunshi, na haka, na haka. Wannan zaman lafiya ne ko ba zaman lafiya ba? Kai, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, muna ƙara maka godiya. Kada manta, abin da ya tara mu a Lagos shine buɗe masallaci. Darasin mu a yau shine masallaci ɗakin Allah. Masallaci ɗakin Allah. Allah ka gafarta mana waɗanda suka gina wannan masallaci, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Malamai sun ce masallaci yana da darajoji da yawa, amma akwai manya-manya guda 10 da in lokaci ya bamu dama za mu ambata kan wannan mimbari. Idan lokaci bai bamu dama ba, daidai inda lokaci ya tsaye da mu sai mu taka birki mu cika wa rigar mu iska. Allah ka gafarta mana. Malamai suka ce darajar masallaci na farko, masallaci shine ɗaki na farko da Allah ya aje don amfanin mutane a bayan ƙasa. Ɗaki na farko da Allah maɗaukin sarki ya aje don amfanin mutane a bayan ƙasa. Wannan ne dalilin da ya sa malamai da dama suka tafi akan tun kamin zuwan Annabi Ibrahim ɗakin Ka'aba yana nan. Bayan an yi ruwan dufana shine wanda ya ruguza ɗakin saboda an shafe wato ainihin duniya gaba ɗaya a wannan lokaci. Amma daga baya Allah ya turo mala'ika Jibril ya nuna wa Annabi Ibrahim gurbin wannan ɗaki domin ya sake tada foundation na ɗakin Ka'aba. Amma dai ɗaki na farko da aka fara ajewa a bayan ƙasa shine menene? Shine masallaci. Da nasi na Alƙur'ani mai girma, Suratu Ali Imran, sai Allah ya ce inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna awwala baitin, lalle ɗaki na farko wubi alinnasi, wanda aka aje shi a doron ƙasa domin amfanin duniya, domin amfanin mutane. Sai Allah ya ce lallazi bi Bakkata mubarakan, shine wannan ɗaki da yake Bakka mai albarka. Wato Bakka, garin Makka nan ne capital na duniya gaba ɗayanta. Wato duniya gaba ɗaya Makka ita ce headquarter. Wannan ne dalilin da ya sa Allah ya aje abubuwan da bai aje su ko ina a duniya ba, amma ya aje su a Makka. Duk duniya gaba ɗaya ina ake da ɗakin Ka'aba? Sai ka je Makka. Ina ake da Safa? Makka. Ina ake da Marwa? Makka. Ina ake da Arafa? Makka. Ina ake da Mina? Wannan taku ta Neja Mina, to akwai Muna, ita sai an je can za a same ta. Ina ake da rijiyar Zamzam a duniya gaba ɗayanta? Duk duniya ba inda ake samun rijiyar Zamzam sai ka je Makka. Shi yasa in ka je Makka za ka ga abun ban sha'awa. A Makka ne muke dafa shayi da ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam mu zuba shi a kettle heater mu maka masa Lipton, saboda mun zo gindin maganin. A nan Najeriya idan alhaji ya je Makka ya dawo a ƙauye, sai ya zo da ruwan Zamzam a cikin roba, sai a samu ƙaton bokiti, sai a cika da ruwa, sai a huje roba guda ɗaya, sai a matse, sai a gauraya, a ce to duk ya zama Zamzam gaba ɗaya, ku yi layi. Amma idan ka je Makka nan za ka sha mamaki. Ruwan Zamzam ɗin duk ƙimarsa da darajarsa, sai Allah maɗaukin sarki ya aje shi a garin Makka.
Kenan wannan gari gari ne da yake da daraja ƙwarai da gaske. Allah ya ce a nan ne ya aje wannan ɗaki. Menene dalilin da ya sa wannan ɗaki, wato Makka, wato aka kira ta wato da Bakka? Wato li'annaha tabukku riqaban nas, domin ita Makka wato ita ce take buge wato wuyan duk wani mai jiji da kai. Za ka sha mamaki idan ka je Makka, wallahi sai ka haɗu da gwamna yana ɗawafi ko yana Safa da Marwa, ya sa zani, ya yafa mayafi. Wallahi in baka sani ba sai ka ture shi, baka sani ba. Sai ka duba sai ga wane ne, sai ga His Excellency. Ka nemi ADC ka rasa. Ina ce protocol, ina daga shi sai Ubangiji shi. Haka wajen dawafi, haka ranar Arafa, kowa an riga an zama abu guda ɗaya a daidai wannan lokaci. Wato akwai wani akawunta muka je aikin hajji tare da shi, ya tara kuɗi amma bai taɓa aikin hajji ba sai wannan shekarar. Wato na ga abun ban tausayi, ya rashin sa'a kuma yana cikin tawagata. Na sungumo shi tun daga Arfa da kafa, muka zo Muzdalifa. Da safe na sungume shi daga Muzdalifa da kafa, muka je Mina aka yi jifa. Ana gama jifa na sungume shi da kafa muka yi tazarce zuwa Makka. Muna zuwa aka shiga dawafi, ana gama dawafi aka shiga sa'ayi. Lokacin ba a fada daurin sa'ayi da yawa ba, wato wurin matsatse ne. Ƙarshe honorable accountant sai da ya zama lilo yake tsakanin jama'a. Da ya ƙarshe rungumi kaddara zai haƙura da sa'ayin, babu ta inda zai fita, dole sai ya gama. Lokacin da ya gama sa'ayi, in yana tafiya za ka ɗauka agwagwa ce take tafiya, saboda cinyoyin shi sun sale gaba ɗaya. Bayan mun fito sai yake cewa aka rama kalla da Allah ina da tambaya. Na ce me tambayar ka? Yace za mu ƙara dawowa wurin nan? Na ce za mu ƙara dawowa. Ya ce me za mu yi? Na ce ɗawafin bankwana. Ya ce akwai sa'ayin bankwana? Na ce babu sa'ayin bankwana. Ya ce to billahi lizi an yi sa'a. Na ce da ya za a yi? Ya ce wallahi ko raƙumi za a yanka sai dai yanka raƙumi, amma ba zan dawo nan ba. Ya ce matata na mata alƙawari shekara mai zuwa za mu dawo, yanzu na fasa, in za ta iya zuwa ta taho ita kada, in ba ta iya zuwa ya rage nata. Saboda ya je wurin da nan yana jiji da kai, ya je ya samu kansa inda ba kowa ba ne. Amma kun san wani abun ban sha'awa, yana dawowa Najeriya bayan sati 2 sai muka haɗu. Na ce akawunta ya labarin tahiyar uwar gida shekara mai zuwa? Ya ce malam ka san wani abun mamaki? Na ce a. Ya ce wallahi tun da na dawo da na kwanta bacci mafarkin ɗakin nan kawai nake yi. Ya ce na magana wa shekara mai zuwan ta zo mu sake komawa, in Allah da sai na yi umra kamin ma shekara ta zo. Allah ka ƙara wa wannan ɗaki daraja. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Bakka kenan. Ka samu mai martaba sarki yana layi zai yi fitsari, an gagara yi masa alfarman layin fitsari. Ka samu honorable chairman To amma menene muhallin shahid? Menene ɗaki na farko da aka fara ajewa a kan ƙasa? Shine masallaci. Malamai suka ce wannan yana nuna kima da daraja da masallaci yake da shi. Allah ka gafarta mana. Malamai suka ce daraja ta biyu da ke nuna kiman masallaci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga cikin garin Madina, mutanen Madina an fito an tare shi, kowa ya yi shiri shi yake so ya saukar da wannan babban bako. Wane ne wannan bakon? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa ya zo da gudu ya kama igiyar taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle su ya ce kallu sabilaha fa innaha ma'mura. Ku kyala wannan taguwar, tana tafiya kan umarnin Ubangiji ne. Gidan da nan Allah yake so in sauka, in ta zo za ta gurfana a ƙofar gidan da kanta, ba sai wani ya ja ta ba. To daga nan ansar gaba ɗaya kai layi, kowa yana ƙofar gidansa. Ga taguwa tana zuwa, idan ta zo saitin ƙofar gidan mutum, jikinsa na rawa, yana dafa ƙirji, ina ma a ce ta tsaya, taguwa sai ta wuce.
Wanda gidansa ke gaba idan ya ga ta wuto sai ya fara fara'a da murmushi da farin ciki, yana watakila ni Allah zai ba wannan babbar baiwa ta saukar da wannan babbar bako wanda shi Allah ya fi so a duk halitta Allah gaba ɗaya. Allah ya fi son shi fiye da mutane da aljanu da mala'iku gaba ɗaya. Allah ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da mala'ika Jibril, fiye da Mika'il, fiye da Israfil, fiye da annabi Adam, Musa, Isa, annabi Ibrahim, duk annabawan Allah ba wanda Allah yake so kamar shi. A ce kai ne mai masaukin wannan, ai daraja ta gama karewa duniya da lahira. Kun san me yake faruwa? Wannan taguwa ba ta tsaya ba sai da ta zo ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Tana zuwa ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ta ainihin wato tsaya. Bayan ta dan tsaya kawai sai haga ta gurfana. Tana gurfanawa, Abu Ayyub al-Ansari ya danno da gudu. Yana zuwa wato ɗan boron da kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ciki ya sunguma da sirdin taguwar ya shige cikin gida da gudu. Yana shiga cikin gida nan take Ansar kowa ya zo ya ce ya Rasulallah ka sauka a gidana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai mutum yana tare da kayan shi ne, tunda kayana ya shige gidan Ayyub al-Ansari ina zai shiga? Shi ma gidan Abu Ayyub al-Ansari zai shiga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mai masaukin baki da ya san kima da darajar wannan bako. Gidan Abu Ayyub al-Ansari bene ne. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya Rasulallah, matata da ni muna sama da a ƙasa muke sauke baki, amma yanzu mu za mu dawo ƙasa, ya Rasulallah kai ne za ka zama a sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ku bar ni a ƙasan ya fi mun sauƙi, ku ci gaba da zama a sama. Ya ce ya Rasulallah, ba zai yiwu kafata ta rinka taka rufin ɗaki alhali ƙarƙashin ɗakin akwai manzon Allah ba. Ya ce wane ni bai yiwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farin jakada, waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka duniya, waye kamar ka, tunda Allah ya yabe ka duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuka ga idan an zagi malaman mu ba ma magana. Kaza zai Sheikh Balalau a ba za mu tanka maka ba, karaman matsala ce, it is personal. In kun je lahira za a warware ko ba za a warware ba? Ka zagi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, gumi gungumen wutar jahannama, ba za mu tanka maka ba, it's a personal issue. In kuka je lahira za a yi me? Za a warware. Ka zagi Malam Abubakar Giro, na je wani wa'azi ga wani gari a Nijar, na samu wani ɗan bidi'a daga nan Najeriya ya je wa'azi can, yana ya ku jama'an Nijar, na ji wani malami ya zo nan wa'azi wai shi gero, kun san me yasa ake ce masa gero? Aka ce a'a. Ya ce an kan maina ya murƙushe matan mutane cikin gero, to daga nan ne aka samu Abubakar Gero. Wannan karamin matsala ce, sai personal issue. Sa haɗu da Malam Abubakar Giro a shari'a ranar tashin alkiyama. Yana daga hanyar da ake gane ahlus sunna, wanda kaga yana bala'i saboda an taɓa malaminsa ko shehinsa ɗan bid'a ne. Mu in kana so kaga bala'i yana tafiya da kafarsa har ka taba shi ka ce kai ne bala'i, ya ce eh ni ne, to zagi Annabi Muhammad, wallahi ranar zaka ga bala'i da kafarsa, one blow seven die. Zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu kyalewa sai mun yi magana. Wallahi mai zagin sahabbai sai mun mai wa'azi, bayan mun mai wa'azi ma ba mu tsayawa nan, sai mun hada da addu'a mu ce ya Allah, duk wanda ya zagi Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa a Najeriya, Allah ka hada shi da General Burtai, Allah ka hada shi da Asayid Ayatullahi Burtai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai, ku ga wata irin kimantawa tsakanin bako da mai gida. Amma kun san wani abin da zai baku sha'awa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara cewa a sama mun fili in gina gida ba. Kun Kun san me ya fara faɗa? A sama mun fili in gina masallaci. Aka samu fili, fili ne mallakar wasu marayu, marayu ne masu filin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so ku sayar mun da wannan fili, zan gina masallaci. Suka ce ya Rasulullah, ɗauki filin mun baka shi kyauta. Manzo Allah ya ce a bana son kyauta, ba zan karɓa ba, da kuɗi nake so a yi ciniki a daddale in biya. Me yasa? Saboda nuna wa al'umma kima da darajar masallaci, a nuna wa al'umma musulmai aikin su ne, responsibility ne nasu su tabbatar da cewa sun tana da wuraren da ya kamata a yi ibada. Da aka zo ginin wannan masallaci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musharaka cikin aiki, yana cikin leburori da suka yi wannan aiki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tubali na ƙasa da kansa, ya ɗebo wato ainihin a zuba masa kwaɓaɓɓen ƙasa a cikin kwantena, ya ɗauko a bisa kansa mai albarka ya kawo domin a gina masallaci. Haka aka gina wannan masallaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan yana nuna kima da darajar masallaci, yadda masallaci shine ya zama ɗaki na farko da aka aje a doron ƙasa, to kuma sai ya zama shine ɗaki na farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina a lokacin da ya hijira daga Makka zuwa ina? Ya hijira daga Makka zuwa Madina. Allah ka ƙara wa wuraren ibadar mu daraja. Malamai suka ce wannan shi zai bayar da kai zuwa darajar masallaci na uku. Kasancewar masallaci shine ɗaki na farko da aka ajiye a doron ƙasa, kuma shine ɗaki na farko da manzon Allah ya fara ginawa bayan ya hijira, shi yasa ya zama shine ofis na farko da ake buɗewa a kowace rana a duniya. Yanzu a nan jihar Lagos akwai gwamna, haka ne? Da Allah in tambaye ku tsakaninku da Allah, da ofishin gwamna da masallaci wanda ake fara buɗewa? Kamin a buɗewa. Akwai sarki a Lagos, Oba of Lagos. Kamin a buɗe ofishin mai martaba sarkin Lagos da masallaci, wanda ake fara buɗewa? Masallaci ake fara buɗewa. Mutanen Lagos mun san ku shahararrun 'yan kasuwa ne. Ha? Ina yan Mile 12 'yan kasuwa? Da Allah, da rumfarku ta kasuwa da masallaci, wanda ake fara buɗewa? A samu wani ƙwararren ma'aikacin gwamnati, da ofis ɗinsa da masallaci, wanda ake fara buɗewa? Masallaci ake fara buɗewa. Wannan shi zai nuna maka kima da daraja da masallaci yake da shi. Shine ofis na farko da ake fara buɗewa a kowane gari a faɗin duniya gaba ɗayanta, saboda kima da darajar ɗakin da aikin da ake gudanarwa a cikin ɗakin. Allah ka gafarta mana. Darajar masallaci ta huɗu, raya masallaci. Allah maɗaukin sarki ya ce ba mai yin shi sai mai imani. Mushriki bai iyawa, bai me bai iyawa. Ya za ka gane wannan alarama? Je ka Suratul Tauba, Allah ya ce me?
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Yawa.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
To su ake raya masallaci?
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش
illa Allah.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kai ahlus sunna, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wato in kana so ka gane ahlus sunna da dan bid'a, ba sai ka tambaya ba, ba sai ka me ba, ba sai ka tambaya ba. Je ka masallacin su ka gane. Je ka ina? Je ka masallacin ahlus sunna, je ka masallacin yan bid'a. Da shaida Alqur'ani mai girma, da wannan zaka gane suwa yake kan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma kana lil mushrikina, baya kasancewa ga mushrikai, an yi amuru masajidallahi, su raya masallatan Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, Suna masu shaida bisa kawunansu da kafirci, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka ruguje gaba ɗaya, wa fin nari hum khalidun, sannan a cikin wuta su masu dawwama ne, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce mushrikai ba sa raya masallatan Allah. Da labarin tambaye ku ya ku Ahlus sunna, kamin Izala ta bayyana Najeriya masallatai 99% suna hannun 'yan bidiya ne. Tun kamin Izala ta zo akwai masallatan da sunna ake yi, amma dai 99% suna hannun suwaye? 'Yan bidiya. Da Allah daga lokacin zuwa yanzu, daga sanda sunna ta bayyana, masallatan da Ahlus sunna suka gina, idan an kwatanta yawansu da masallatan 'yan bidiya, su ne suka fi yawa? Masallatan Ahlus sunna. Yanzu a nan cikin garin Kano, in an ce ka ƙirga masallatan da ke da a nan cikin garin Lagos, ka ƙirga masallatan da ke da alaka da Ahlus sunna, in kai wasa sai ka ƙirga har ka gaji ba ka gama ba. Jihar Kano, birnin Kano na daga inda ake takama da bidi'a ko? Jihar Kano nan ne ake jin bidi'a ta zauna da gindinta. Nan ne akwai mutumin da za a ce masa rabbul izzati ya ce na'am. Wannan sai a jihar Kano. A jihar Kano ne mutum saboda tsageranci zai tara jama'a ya ce da Muhammadu zai fito daga kabarinsa daga Madina ya zo wannan filin, in ya ce mu bar Inyasi za mu taka wuyan shi muci. Akwai inda za a yi wannan? A jihar Kano ne za a yi taro, in an ga abun ba da sha'awa, maimakon wa kabbirhu takbira, ai wa Allah kabbara. A ku yanzu me kuke yi? Me kuke faɗa? Me yasa kuke yin kabbara? Ba mu aya ta ƙarshe a cikin suratul Isra'i.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
Sannan Allah ya ce wa kabbihu takbira, ku kabbarawa Allah kabbarawa. Allahu akbar. Shi yasa ana wa'azin sunna an yi kabbara kaji kaman ƙasa na motsi. Dan bidiyo yana kusa ya ce to sun iso, sun iso, an fara an. To Kano ne zaka samu ana taro, idan an yi abin da zai ba da sha'awa, maimakon a ce Allahu akbar sai a ce Inyas. A jihar Kano ne aka samu malami ya tara yara, ku tambayi Dr. Pakistan ya san garin. Akwai Ahlus sunna a garin, shi yasa ban faɗa muku garin ba. Amma a jihar Kano malami yana gaba yana ba da waƙa, yaran suna ansawa. Shi abin da yake faɗa Inyas, su kuma abin da za su ansa shine yafi annabi. Cikin gari yana gaba yana Inyas yafi annabi, Inyas yafi annabi, Inyas. Yanzu kuwa na Lagos mutum zai wannan ya kwana lafiya? To amma kun sa abin ban mamaki, juyi da guguwa ta sunna da ta zo ta girgiza jihar Kano. Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi yanzu idan aka je aka yi census da majalisan ahalin sunna da majalisan yan bid'a, in Allah ya da na ahalin sunna sun ninninka na yan bid'a, ba magana fi ake ba, sun ninninka na yan bid'a a cikin Kano. Kuma ba gidan da bata shiga ba. Wani zai ce har da gidan mai martaba, har da gidan ba ku ji ba? Ni kana raji? Duk inda kaga ana gina masallaci ana lura da shi, in Allah ya da Ahlus sunna ku ne ke gina masallaci. Yanzu a cikin garin Lagos ku nuna min masallacin da 'yan Shi'a suka gina a jihar Lagos gaba ɗayanta. Oyo akwai masallacin da 'yan Shi'a suka gina? Ni dai jihar Gombe babu. Alaramma. Ba su iya gina masallaci saboda ma kana lil mushriki na an yi amuru masajid Allah.
Raya ɗakin Allah har da ginawar yana ci. Bayan an gina, duk inda ka je ka ga sabon masallaci ana ginawa, Ahlus sunna ne. Ku kadai ke karo karo ku gina masallaci. Yan bidiya sai dai watakila a samu wani alhajin bidiya ya sha ya ƙoshi, a ce to Alhaji fa za a abun kunya, ya ce to bari mu rufa wa kai asiri ya gina. Amma ku haɗu taro sisi a gina masallaci sai Ahlus sunna. Birni da ƙauye sai ku gina wa Allah masallaci da ba kwa kwana a gidan da ya kai masallaci. Idan ka je Saudiya, ƙasar Ahlus sunna, duk duniya akwai inda ake lura da masallaci kamar Saudiya? Duk garin da ka je a Saudiya, masallaci ginin shine ginin da baka mashi. Kaf garin Makka ba gini kamar ɗakin Ka'aba, ko akwai shi? Kaf garin Madina ba gini kamar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai shi? Nan ne za ka ga masallaci ana ba shi haƙƙin da ya kamata a bashi. Kuma har yanzu in ka ga masallaci an yi banɗaki mai kyau, an yi wurin alwala mai kyau, na Ahlus sunna ne ko bidiya? Ɗan bidiyan an gina masallacin ma ba banɗaki ba wurin alwala, sai a aje wata 'yan zana saboda tsabar sakarci da rashin sanin kiman masallaci. Nan za a zo ana babbaje abubuwa ana wankewa, matan mutane na wucewa kan hanya. Idan an gina masallacin, tsabtace masallacin, Ahlus sunna ne ke lura da tsabtar masallaci kuma yan bid'a? Yanzu yau mu yi sallah a wannan masallaci da aka buɗe, ka gan shi kwas-kwas. Da Allah zai ma tsawon rayuwa, bayan shekara 5 ka dawo haka zaka same shi. An gyara shi tsabtsab yana ƙanshi. Masallacin yan bidiya sai an gina musu masallaci, an sa carpet, an gyara, an yi komai, an ce gashi ba masallacin wata 6 in ka dawo CC condemn. Gaba ɗaya masallacin banda kurtu da tsoffin mafifici ba abin da za ka gani a cikin masallacin. Kowane kurtu idan ka ɗauko, rabi shi yashi, rabi kaki. Liman yana sallah, duk sujadar da ya sai ya yi ka Allahu akbar. Ƙarya nake? Su ake tsaftace masallaci suna lura da shi. Na'am, yana daga cikin raya masallaci yin sallar yadda sunna ta ce a yi, tun daga kiran sallah. In tambaye ku tsakaninku da Allah, da masallatan Ahlus sunna da na yan bidiya, wanne ne ake yin irin kiran sallar masallacin Annabi? Na Ahlus sunna ko na yan bidiya? Imamu Malik, wani ladan ya ji in ladan zai kira sallah sai ya yi ta gyaran murya kullum. Imamu Malik ya ce kai, ku je ku yi wa ladanin nan nasiha, gyaran muryar sannan ya yi yawa, kai ya musu girma sa ɗauka sunna ne ya kirkiro mana da bidi'a, kai ya ƙara daga yau. Gyaran murya ba. Ina ba zo da Imam Malik Najeriya, a kai shi masallaci yan bidi'a, ya ga bidi'a kan bidi'a. Idan ladan ya zo sai ya yi rabin minti yana gyaran murya, har da wani tari sau uku, sai ka ce a hadisi a gani. Yana gama kuma wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar. Wai kaji hadda wata aya kiran sallah, ko ina ga an ce wannan aya ta kiran sallah ne uku. Je ka Katsina, na san wani masallaci ladanin in ya zo kiran sallah, a shahadu anna Muhammadan da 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 rasulullah, ko Muhammadan da rasulullah. Je ka Daura, za ka samu wani ladanin da Dauranci yake kiran sallah, hayya alal hala. Ba dan za su baka haushi ba sai an zo iqama.
Ba sa daidaita sahu, ko suna daidaitawa? Yana daga raya masallaci daidaita sahu in za a yi sallah. Yan bidiya ne ke daidaita sahu ko Ahlus sunna? Ku da zaka ji ana a daidaita, i'tadilu, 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 zaka ji ana ta kira. Wani limamin ma sai ya zagaye sahu biyu ko uku, ya ga sahu ya tsaya, an yi kira na haraba a daidaita sahu, ko ina ya daidaita kamin ya kabbarta sallah. Ina ruwan dan bidiya da sahu? Sahu an ya shiga, Alhaji kan sai ya yi haka, nan bai taba kowa ba, nan bai taba kowa ba, ya sake rigar sai ya babbaje, sai a ce to sahu ya daidaita, ladan bismillah, sai ya fara an san gafirillah, an san gafirillah, an san gafir. A wani hadisi aka samo ka yi istighfari sau uku in zaka fara sallah, in zaka fara iqama? Ina ga wannan? Ina aka ce ayi istighfari in an gama sallah? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sahabbai suka ce annabi in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yakan waiwayo hatta nara bayaba kaddihi, a wata ruwaya hatta yura bayadu kaddihi, sai an ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ma ya waiwayo assalamu alaikum wa rahmatullah, sai an ga hasken kumatun manzon Allah. Wani zai ce in kai sallama ɗaya bata yi ba, a sallah ta yi, amma ka rasa ladan sunna. Ka rasa ladan me? Sallah ta yi amma baka samu ladan sunna ba. Ita sallama ta biyun sunna ce. Mece ce? Idan kana so ka samu cikakkiyar ladan sunna, kai sallama na kai sallama biyu. To yanzu wasu ba da sunan sunnan wai a ba mu haushi. Kawai ga mutum ya zo ya sallah, ya wani haka da hannu, sai ka ce zai ɗau hoto. Wannan mai dama daman kenan. Wani ma haka zai yi kamar zai kama kurege, wai a cikin sahu yake, wai kuma masallacin Ahlus sunna ne. Ba nan zai baka haushi ba, wai dan a ba mu haushi bari a kirin sunna. Ayo kai asarar lada ko ni ne asara? Wa abin hadda wani rangaji rangaji dan a ba mu haushi. Assalamu alaikum. To ayi kum lafiya. Idan aka yi sallah a masallaci aka yi sallama, aikin liman ya kare. Haka ake a masallacin Madina ko ba haka ake ba? Kun taba ganin an yi sallah a masallacin Madina liman ya wayo ya yi wannan karo-karon salati da karo-karon addu'a da ake a masallatan yan bidiya bayan gama sallah? Da Allah yanzu kai kana ganin limamin ƙauyen ku ya fi limamin masallacin Annabi iya sallah? Limamin ƙauyen ku ya fi limamin ɗakin Ka'aba iya sallah? Idan za ka yi sallah nan ina kake kallo? Me kake kallo a gabar ɗin? Me kake fuskanta? Ɗakin Ka'aba. Can Ka'aba take. Amma kuma kai ka fi Ka'abar iya sallah? Sallar Ka'aba ce mara kyau, taka ce mai kyau. Very useless and hopeless. Ka'aba. Ana gama alimai salatin annabi goma goma. Wani mahaukaci ya yi sallah a wani masallaci, ba san mahaukaci ba ne, irin kwantacce kwantaccen nan bai gama kwancewa duka ba, da katuwar sandarsa a jingine. Ana gama sallah liman ya wayo salatin annabi goma goma, mahaukaci ya miƙe tsaye ɗauki sandar sai rataya, ya ce annabin za ku yi wa salati goma goma? Ko ni aka mun salati goma ya yi kaɗan, balle annabi dubu dubu kowa zai. Sai dubu dubu kowa zai. Ya ce wanda bai yi dubu ba kuma ya ci dukan tsiya. Ya ce liman ban ji ka fara ba. Liman ya fara Allahumma salli ala Muhammad Allah. Da ba wani malamin bidiya ne wataƙila ya ba shi wani wuri da ya haukaci. Yana daga raya masallaci a rinka karantarwa a masallacin bayan an yi sallah a kulle ba. In tambaye ku tsakaninku da Allah, masallatan Ahlus sunna ne ake karantarwa a masallacin ko na yan bidiya? Wasu masallatai ne ake karantarwa tsakanin magrib da isha? Wani masallatai ne ake karantarwa tsakanin asuba zuwa fitowar rana? Wasu masallatai ake yin darasi bayan sallar la'asar? Masallatan Ahlus sunna. Ana bulugul maram, ana kitabut tauhid, ana karatun alqur'ani, ana yin darussa na aqida. Masallatan yan bidiya fa ana gama sallah za a kulle. Eh? Sai yaushe? Sai sallah ta gaba.
Wallahi wani masallacin ma awaki ke zama kwana a ciki saboda rashin sanin kiman masallaci. Dama Allah ya gaskiya ce ba su iya raya ɗakunan Allah, ba su iyawa. Masallatan ahlus sunna nan ake karantarwa, nan ake ilmantarwa, nan ake raya masallaci. Me yasa Allah ya ce mushrikai ba su iya wannan? Allah ya ce shahidina ala anfusihim bil kufr, su da kansu suna yi wa kansu shaida da kafirci. Ya za ka gane wannan? Wasu masallatai ake binne kabari a ciki? Masallatan ahlus sunna ko na yan bidiya? Akwai wani masallacin ahlus sunna da ke da kabari? Akwai shi? Me yasa yan bidiya kuke binne gawawwaki a cikin masallatai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana? Duk masallacin da aka binne kabari a ciki, abinda malamai suka ba da fatawa shine first come first serve. A duba da masallacin da kabarin wanda ya fara zuwa. Idan kabarin ne aka fara binnewa, daga baya aka gina masallaci akan kabarin, malamai suka ce wannan masallacin walfauru da gaggautawa fararun farilla ne a rushe shi. Idan sai da aka gina masallacin sannan aka binne kabarin, musamman kabarin yana ta gefen alƙibla, to wannan kabari ko ya shekara 100 a tono shi a kai shi makabartar musulmi, ba a kabari a masallaci. Wallahi na je Bauchi na yi wa'azi akan yan bidi'a, wani malamin bidi'a sha bidi'a ya ƙoshi, wai ana aiko mana kuɗi daga Saudiya muna gina masallatai. Na ce alhamdulillah, da aka aiko mana kuɗi daga Saudiya sai muka mai da shi, muka gina kanmu ko muka gina masallaci. Allah mun gode maka. Wannan sai ahlus sunna. Inda gaskiya an aiko kuɗin fa, idan ba da gaskiya an aiko, in ba da gaskiya an bamu, addini za a gina. Na ce to kai aka ramaka Allahu da ka je ka waworo ka kamfato masallaci ka gina ko gidajen talakawa kai ta sayewa? Na ce to Allah ya gaskiya ma kana lil mushriki da an yamuru masajidallahi. Tsoho ya fusata ya ce shi ma sai ya gina. Ya gina masallaci, yanzu masallacin yana da ana ce masa masallacin Kabiru Gombe. To amma kun sa abun ban tausayi, har an fara binne gawa a masallaci, an fara binne kabari a ciki. Allah ya ce mushriki bai iya raya ɗakin Allah. Suwa ke iya raya ɗakin Allah? Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش
illa Allah.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah, abun sani kawai masu raya masallatan Allah sai man amana billah, sai mai aqida ta gaskiya, sai wanda ya imani da Allah, sai mai aqida garariya garau shi ke raya masallaci ɗakin Allah. Allah ka ba mu iko raya masallatanka. Wasu masallatan kiɗa ake a ciki da rawar banjo da sunan addini. Bayan haka man amana billahi wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, wa aqama sala, sannan ya tsaye da sallah. Domin inda aka san darajar dan wake nan ake mashi miya, in ji malam Bahaushe. Inda aka san darajar masallaci da kima sannan ake inganta shi. Bayan wannan Allah ya ce wa aqama salata wa ata zakka, sannan ya bada zakka. Domin mai fidda zakka dama yana da working experience na ya cire kuɗi aljihun shi ya bayar, to wannan ba zai gagare shi ya cire kuɗi ya bada a gina masallaci ba. Sannan Allah ya ce walam yakhsha illa Allah, sannan sai ya zama bai jin tsoron kowa sai Allah. Wallahi ba ka yi raya masallaci in banda Allah akwai wanda kake tsoro. Masallacin Juma'a na Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano wanda yake sabuwar gandu a cikin garin Kano, masallacin gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi. Ku tambayi su Dr. Pakistan ku sha labari. An yi ɗauki ba daɗi, ƙarshe aka buɗe masallacin. 'Yan bidi'a sun buga sun buga, abin ya gagara. Ran da su dokta suka je za su fara sallah, shi ya ba da sallah farko a masallacin, kamar yadda ya ba da sallah farko a wannan masallacin naku. An zo bakin masallaci sai aka rinka jin wari-wari, sai aka rinka damuwa menene, sai aka ga wani alamu alamun ƙasa ƙasa kamar an yi tono.
Sai aka ce a tona. Ana tona, ko sai me aka samu? Sai ga wani bakin bunsuru da wasu tattabaru tattabaru da wasu layu layu da fasassun kwalabe da wani gashi gashi da wani ulu ulu da auduga auduga da zare zare da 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 da. Wai yan bidiya an binne. Wasu dokta ne wai za a hana, wai ka binne bakin bunsuru. Ai ba bakin bunsuru ka binne ba, ko bakin An samu wani limami a masallacin 'yan gargajiya, Allah ya masa rasuwa. Sai aka naɗa sabon liman, ba ya sati ɗaya ba sai ya mutu. Sai a ƙara naɗa wani, sati ɗaya ya mutu. To daga nan fa sai aka rasa sabon liman, abin ya zama tija-tija. Duk wanda aka ce za a ba shi limanci sai ce wallahi ba zai yi ba, saboda sai aka rinka yada labari wai dama tsohon liman kamin ya mutu ya taba cewa in ya mutu duk wanda ya hau mimbarinsa zai bi shi bayan sati. Kun san me ya faru? Ƙarshe masallaci sai dai aka rufe, ba a sallah ciki. Hakimin garin ya gaba abin zai ya ɗau lokaci. Mai gari ya ce ba zai yiwu ba, dole a buɗe masallaci. To ya za a sai aka ba shawara ka ba yan izala, su ne masu taurin kan tsiya, za su iya buɗewa. Ya kira shugabannin izala na ƙauye, to ga masallaci ya gagara, in za ku iya zan baku. Suka ce mun amince, amma da sharɗi. Me sharɗi? Suka ce ayi a rubuce, a samo lauyoyin sa hannu, ka ba mu masallaci har abada. Sarki ya ce a to wannan kuma kun zo da wata magana, bari sake nemo maluman gari. Aka sake tattaro su, fara ta shiga. Sarki ya ce to maluma, gafa masallaci ba za a bar shi a rufe ba, na kira yin izala na ce zan ba su, sun ce za su karɓa, amma sai na rubuta na sa hannu na ba su har abada. Kada in ba su ku zo da tsegumi, ban san surutun banza daga baya. In akwai wanda zai iya limancin nan a cikin ku to yayi magana in bashi. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, aka yi tsit. Sarki ya kalli wani can da wani dogon jarbinsa yana ja kamar hanjin akuya. Ya ce ala gafarta malam, ko za a baka limanci? Ya ce billahi lazi ban samu magana cikin mutane ba, ina zo kudu ba kafata za ta rinka rawa. Aka ga wani Alaramma, Alaramma, aka ce kai ba Alaramma. Ya ce ni ina yawan shakuwa. Ƙarshe dai aka ce a bayan izala. Aka naɗa liman. Juma'a ta zo, ustazu ya zo hau kan mimbari ya sheƙa kudu ba, karo na farko da aka kudu ba akan mimbari wacce ta dace. Aka zo sallah ya rera Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. Aka ce ba zai kai sati mai zuwa ba. Sati mai zuwa ustazu ya zo sake hawa ya danna kudu ba. Aka ce a jira sati na gaba. Ƙarshe har zuwa ake ana leƙawa, yana nan iya nan. Ƙarshe ustazu sai ga kullum yana yin bulbul, ya dan dire ya dan baje. Allah ya yi gaskiya, walam yakhsha illa Allah. Sai wanda bai jin tsoron kowa sai wa Allah. Ya ce fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Waɗannan su ake fata su zama cikin shiryayyu ranar tashi alkiyama. Allahumma ja'alna minal muhtadin.
Amin.
Wannan shi zai kai ka darajar masallaci ta biyar. Shi ne ɗakin da Allah ya ce wannan kayan shi ne. Suratul Jinni.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله
Ahada. Allah ya ce wa annal masajida lillah. Masallatai na wane ne? Na Allah ne. Masallaci ɗakin Allah ne, ba mai shi sai Allah. Kowane gida da mai shi. Wannan gidan Alhaji Tanko, wannan gidan Malam Umaru, wannan gidan gwamnati, wannan gidan gwamna, wannan gidan ciyaman, wannan gidan sarki. Amma masallaci, wa annal masajida lillah, masallatai ɗakin Allah ne in ji Allah. Banda Allah ba wanda yake da masallaci. Wannan shi zai baka daraja ta shida, shine masallaci Allah ya ce a ɗaga darajarsa. Fi buyutin azina Allah.
بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
Yusabbihu lahu fiha.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا ذكر الله وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Wa ita'iz zaka. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala na wannan unguwa Apapa a birnin Lagos da sauran ‘yan uwa da suka haɗu daga ko'ina, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan yammaci mai albarka a wannan gari na Iko, ikon Allah. Mutanen Lagos, wajibi ne a ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk garin da ka je za a ce maka welcome to Kano, welcome to Abuja, welcome to Maiduguri, welcome to Yola, welcome to Port Harcourt. Amma in ka zo Lagos sai a ce maka me? This is Lagos. Saboda haka Lagos ta kai Lagos, kuma mun ƙarar cewa Lagos, this is Sunna, the land of Sunna. Domin duk wanda ya fito ya ga irin taruwa na Ahlus Sunna a wannan babban birni na Lagos, ya san cewa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na motsi a ko'ina.
Daga wa'azin da muka saurara, tun daga wanda muka samu yana wa'azi, ɗaya daga cikin ɗalibanmu, har zuwa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Abu Giro, chairman na working committee na wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Abdullahi Saleh Pakistan ya biyo baya, babban darakta na masallatai. Bayan mun sha wa'azi, mun sha huɗu ba ɗazu, kamar yadda nake gaya mana, wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin directorate na masallatai wanda Sheikh Dr. Abdullahi Saleh Pakistan ke jagoranci, muna da masallatai sama da 15,000. Kuma kowane masallacin mun san wane ne liman, mun san wane ne na'ibin, muna da nambobinsu, mun san 'yan kwamitin masallatan. Daga ofishinmu a Abuja muna iya magana da limaminmu da ke Illela a Sokoto. Saboda haka mun san adadin limamanmu da masallatanmu, kuma mun san me ake yi a masallatan gwargwadon hali. Babu abin da ake yi banda karantarwa na sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yanzu gashi an sake samun ƙarin wani, wannan da muka buɗe a Afafa ya shiga cikin zurin waɗannan masallatai 15,000 da wani abu. Don haka wajibi ne mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu zama masu koyi da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Muhammad Kabiru Gombe, sakatare janar, yanzu ya sauka, ya karanto mana falala da daraja na masallatai. Wayannan masallatai, ya kamata musulmi ya san cewa masallaci ba ɗakinsa ba ne, masallaci ba gidansa ba ne, masallaci ɗaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Kuma duk gari gaba ɗaya ba inda Allah yake kallo, ba inda Allah yake so, daga saman bakwai, sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har zuwa al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala, a duniya gaba ɗaya ba inda ke haske kamar masallatai. Gidajen gwamnati suna haske? Gidajen bayin Allah suna haske? Sauran gidaje ba sa haske, amma gidan da ake karanta Alkur'ani yana haske. Masallatai ke haskawa, sai kuma gidajen da ake karatun Alkur'ani. Shi yasa manzo Allah ya ce, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. Duk gari ba inda Allah ya fi so kamar masallatan garin. Wa abgadul biladi ila Allahi aswaquha. Ba inda kuma Allah ya fi ƙi a cikin garin kaman kasuwa. Ba wai don kasuwa ba 'yan kasuwa musulmai ba, sai dai babu inda ake harkan duniya kaman a kasuwa. Shi yasa wata rana Abu Huraira, Allah ya da shi, ya zo bakin kasuwa a Madina, ya samu 'yan kasuwa, ya ce, ya ku 'yan kasuwa, me kuke yi a wurin kasuwanci? Gashi nan a masallacin manzon Allah an haɗu ana rabon gadon da manzon Allah ya bari, kowa na ɗaukar rabonsa. 'Yan kasuwa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kowa ya ce, a ai gwanda mu ruga mu je masallatan nan ko za mu samu gadon da annabi ya bari. Sai aka watse, aka bar kasuwa. Ana zuwa masallaci sai aka samu wannan na ruku'i, wannan na sujada, wannan na karatun Alkur'ani, wannan na istighfari, wannan na hailala, wannan na zikiri iri daban-daban. 'Yan kasuwa suka tsaya zugum, suna so su ga ina abin da ake rabawa na gadon da annabi ya bari. Zato suke yi wani dukiya ne, wani kuɗi ne mai yawa. Sai suka juyo suka dawo wurin Abu Huraira. Ya kai Abu Huraira, ka ce mana ana rabon gadon da annabi ya bari a masallaci, ka sa mun bar wurin kasuwanci, mun daina komai, mun gudu gaba ɗaya mun zo ba mu ga abin da ake rabawa na gadon da manzon Allah ya bari ba.
Sai Abu Huraira ya ce, me kuka samu ake yi a masallaci? Suka ce mun samu wannan na zikiri, wannan na nafila, wannan na karatun Alkur'ani, wannan na kaza, wannan na kaza. Sai ce ai abinda manzon Allah ya bari kenan, gadon manzon Allah. Saboda haka sai kenan Allah Maɗaukakin sarki babu inda yake ƙi a gari kamar inda ake cin riba, ake ta rantsuwa na ƙarya, ake hada-hada na duniya. Kenan duniyan ba komai bane a wurin Allah, ba ta da kima, ba ta da daraja. Ku ne kuka ɗauki duniyan da kima kuke girmama ta. Inda ya fi kima da daraja a wurin Allah, masallaci. Da haka ya ku bayin Allah, idan kuna so sallar ku ta karɓu, kuna son ibadan ku ya karɓu, komai ya zamanto karɓaɓɓe a wurin Allah, to sai kun yi ibadan irin yadda manzon Allah ya karantar. Sai kun raya masallatan, sallah sai kun yi irin na manzon Allah. In kun ce kuna ƙaunar manzon Allah, to son kar ya zamanto a baki, a gani a ƙasa. Manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. To ina za ka samu ana koyi da sallan manzon Allah a wani masallaci? Sai masallacin Ahlus Sunna. Da bako zai taso daga Saudi Arabia ya shigo Najeriya, ya zo Lagos, ya saba ganin ana sallah a masallacin harami. Shi kuma yanzu ya shigo bai taba zuwa Najeriya ba, sai ya zo Lagos, sai lokacin sallah ta yi, to sai ya je masallaci na farko. Da ya je masallacin farko sai ya samu ga masallacin ga shi ga kamar shi ba a haɗa sahu, kamar yadda Malam Muhammad Kabiru ya bayani. In ya kawo kafansa za a haɗa kafa, sai ga makwabcinsa na jan kafa, yana ta miƙewa har ya zamanto ya yi kafansa ya yi faɗi kenan. Daga nan sai ya soma tunani, daga karatun a masallacin sai gane kai, anya wannan sallah ko ake yi? Saboda haka daga nan hankalinsa zai tashi, zai gane cewa ba masallacin da ya saba sallah a Madina ko a Makka ba irin sallan da ya sani annabi ya koyar, ba irin sai ga ake nan ba, saboda rashin nutsuwa. Wani masallacin ma ana kiranta fijo saboda sauri, musamman ma sai ka zo lokacin sallan ashan, sallan tarawi. Wani liman cikin minti 15 an gama raka 10, minti 10. Saboda haka in ya fita wannan masallaci sai ya koma sallah na gaba ya samu wani masallacin, sai ya shiga masallacin Ahlus Sunna. Daga kiran sallan sai ya gane cewa yanzu kan ya zo ina, ya zo gida, ya gano inda ake sallah kamar yadda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ga nutsuwa, ga sahu mai kyau, ga karatun Alqur'ani. Saboda haka ya ku Ahlus Sunna, ku gode wa Allah, sallan ku tayi kama da na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Qur'ani kuma dama ya ce mai koyi da manzon Allah, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abin koyi da rayuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi koyi da manzon Allah in kuna son Allah ya yarda da ku, in kuna son Allah ya karbi ibadan ku, to sai kun yi koyi da rayuwar manzon Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sonsa ba a baki yake ba, sai ka so shi har cikin zuciya, sai kuma ka yi koyi da abin da yake yi. In an ce Allah ba mu aljanna, ka ce amin, amma kuma sai ka yi aiki, sai ka yi koyi da manzon Allah. Ummu Habiba, ‘yar Abu Sufyan, matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ummu Habiba Ta ce manzon Allah ya koya mini wani sunna, tun daga ran da na ji manzon Allah ya faɗa ban daina wannan sunna da manzon Allah ya koya min ba, kuma ba zan daina ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Kaji yadda ake son manzon Allah. Ga ta matan manzon Allah ce, saboda ƙauna da take yau manzon Allah, babanta Abu Sufyan kafin ya musulunta ya kawo ziyara zuwa gidanta. Ya zo ziyara gidanta sai ya samu shimfiɗan manzon Allah wanda manzon Allah ke zama a kai. Ummu Habiba daga gani babanta zai zauna sai ta ja wannan shimfiɗan, alhalin yana mushriki bai musulunta ba. Sai ce ya ke ɗiyata, ya kike ɗauke shimfiɗa? Ya kamata ki shimfiɗa min shimfiɗan da zan zauna. Ta ce ina, wannan shimfiɗa da kaga ya fi ƙarfinka, shimfiɗa ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa anta mushrik, kai kuma mushriki ne. Bayan ma mushrikin ne kuma najasa ne. Qur'ani ya ce innamal mushrikuna
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Bari ka gane ya ake son annabi, inda gaske kana son annabi mu gane. Mu haɗu da kai a wurin soyayyen manzon Allah in ba na baki ba ne. Mu ga yaya zaka kare manzon Allah inda gaske kana son annabi, son na gaskiya ne. Ga Ummu Habiba, ga babanta, mahaifinta ne da ya haife ta, ya kawo ziyara ina wurinta, gidanta, ya samu shimfiɗan manzon Allah zai zauna, ta ɗauke. Tana ɗaukewa ya ce yaya? Ta ce anta mushrik, kai mushriki ne, bai kamata mushriki ya zauna akan shimfiɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan ta zaɓi manzon Allah akan wa? Akan mahaifinta. Ta yi kama da irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari akan Abu Ubaida. Abu Ubaida bin Jarrah, ba ku manta ba, a yaƙi na Badar ubansa ya taso mishi, ya zaro takobi zai sare kansa, yana neman ɗansa ya sare kan ɗan ya kauce, in ya taso ya kauce, in ya taso ya kauce. Ƙarshe sai ya gane babansa nan so yake sai ya kashe shi. Babansa mahaifinsa ya fuskanto shi ya kauce, ƙarshe ya ɗaga takobi shi ma sai ya kaiwa mahaifin, yana kaiwa sai ya sare kan ubansa don kare martaban addinin musulunci. Manzo Allah ya ce ba ubanka ka sare ba, kafirci ka sare. Sai da Allah ya yaba mishi cikin Alkur'ani don ba wa addinin musulunci kariya, don ba manzon Allah kariya, sai da Allah maɗaukakin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Yaya lamarin yake? Yaya?
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Na'am.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
أولئك حزب الله.
Allahu akbar. Ala.
ألا إن حزب الله هم
Humul muflihun. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Baka samu waɗanda suka yi imani da Allah, suka yarda da ranar lahira, ka same su kuma suna jibanta, suna yadda, suna amincewa, suna saurarawa waɗanda suka saba wa Allah, suke fito na fito da Allah, suna fito na fito da manzon Allah. Ba ka samu mai imani da yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya zama kuma yana ɗaga ƙafa ga wani kafiri. Wannan kafirin ko da iyayensu ne, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, in sun zaɓi kafirci, in an haɗu a fagen fama za a kwafsa, ba ruwan shi da shi. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne.
وأبناء وعشيرة
Allah ya ce wanda suka zamanto suna fito na fito akan addinin musulunci, su ba wa addinin musulunci kariya.
كتب في قلوبهم
Idan kaga sun ba wa musulunci kariya, sun zaɓi musulunci akan iyayensu da danginsu, ula'ika kataba fi qulubihimul iman, su ne wanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Tabbas masu imani ne, Allah ya tabbatar da imaninsu, kuma Allah ya ƙarfafa su duk inda suke, suna tare da ainihin wato ƙarfafawa daga wurin Allah subhanahu wataala, mala'ika na tare da su.
أيدهم بروح.
Saboda haka kaga kenan Abu Ubaida ya samu shaida da Alƙur'ani mai girma cewa akwai imani. Shi yasa manzon Allah ma ya ce shine aminu hazihil umma, amintaccen wannan al'umma. Yayin da Sayyidina Umar ya tashi barin duniya, yayin da zai bar duniya, an soki Sayyidina Umar a masallaci, wasiyarsa da zai bari lokacin da ya zaɓo mutane shida cewa a fidda wanda zai zamanto ainihin wato shugaban al'umma musulmai, sai ce wallahi da Abu Ubaida yana raye da ba zan sa ku in ce ku zo ku zauna ku zaɓo wa al'umma musulmi khalifa ba, da sai in ce Abu Ubaida shine, saboda na ji manzon Allah ya ce shine aminu hazihil umma, shine amintaccen wannan al'umma, da sai in ce shi zai zamanto ainihin wato khalifa a bayana, amma tunda ba shi ku shi da ku zaɓo wanda zai zamanto khalifa. Saboda haka Abu Ubaida ya zamanto ainihin wato gwarzo, Allah ya yaba mishi. Kar ku manta Ummu Habiba ga mahaifinta nan Abu Sufyan ba musulmi ba ne, zai zauna a ainihin wato taburma ko abin zama ko shimfiɗa na manzon Allah, amma ta ƙi don ta ba wa manzon Allah kariya. Kai yaya kake yi ka ba manzon Allah kariya? Ummu Habiba ta ce manzon Allah ya ce mini sintai ashara raka'at, raka'o'i guda 12 a kowane rana, duk wanda ya kiyaye su, raka'o'in nan guda 12 ba farilla ba ne, banda sallan azzuhur da la'asar da magariba da lisha da asubahi, su aka wajabta maka farilla ne ka yi su tilas. To ba su ba, wanda ya yi taɗawwa'i ya ƙara ya yi raka'a 12 a rana ba farilla ba, manzon Allah ya ce yadda Allah zai gina wa wanda ya gina masallaci, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Wanda ya kiyaye wa'annan raka'o'i 12, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Ummu Habiba ta ce saboda ƙauna da nake wa manzon Allah, tun ranar da kunne na ya ji wannan hadisi ban daina yin wa'annan raka'o'i 12 ba har ƙarshen rayuwarta. To kai ma ga sunan, in kana ƙaunar manzon Allah ɗauke su daga yau ka ringa yi har zuwa ƙarshen rayuwanka, shine alaman kana son manzon Allah. Yaya ake yin su? Raka'a 4 kafin sallan azhur. An yi kiran sallah kafin a yi sallan azhar, ka yi raka'a 4, raka'a 2 ka yi sallama, raka'a 2 ka yi sallama, ka yi raka'a nawa? 4. Bayan an yi da sallan azhar, ka kawo nafila kuma raka'a 2, sun zama nawa? 6. Bayan an yi sallan magariba ka kawo raka'a 2, sun zama nawa? 8. Bayan an yi sallan lisha ka kawo raka'a 2, sun zama nawa? 10. Kafin sallan asubahi ka kawo 2, sun zama nawa? Raka'a 12. Manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye su kowane rana yana yin su, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a gidan aljanna, kamar yadda wanda ya gina masallaci da dukiyarsa ya gina masallaci na halal za a gina mishi aljanna. Kai ko ba ka da halin gina masallacin, sai manzo Allah ya ce to ga option, ka ringa yin nafila raka'a 12 bayan farilla, kai ma za ka samu aljanna. To baka samu daman zuwa aikin haji ba, in kana son manzon Allah, sai annabi ya ce wanda ya idar da sallan asubahi a masallaci, Aka yi sallan tare da shi. Bayan an idar ya zauna yana istighfari, yana azkar har rana ta fito. Yana zaune a ina? A masallaci. Da ranan ta ɗago sai ya tashi ya yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce wanda ya yi wannan za a ba shi ladan aikin hajji da umra cikakke cikakke cikakke, in ji manzon Allah. In kana son manzon Allah, mu haɗu da kai a wannan wurin, ka zauna ka ringa zikiri. An tambaye Sayyidina Ali, sahabi na manzon Allah, kaifa kana hubbukum li rasulillah, yaya ƙaunanku ga manzon Allah yake, yaya kuke son sa? Sai ce kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa alal ma'il baridi ala zam'a. Kenan wato Sayyidina Ali ya ce wallahi manzon Allah mun fi son sa, muna son manzon Allah fiye da yadda muke son dukiyarmu, fiye da yadda muke son ‘ya'yanmu, fiye da yadda muke son ainihin wato iyayenmu da ainihin wato ‘ya'yanmu da dukiyarmu. Kai, mun fi son manzon Allah akan yadda mutum ke jin kishin ruwa, ana zafi, me yake buƙata? Ruwan sanyi ko? Wallahi mun fi son manzon Allah fiye da yadda mai jin kishin ruwa ke son ya sha ruwa. Soyayya mu ga manzon Allah ya fi yadda mai shan ruwan nan yake so ya sha ruwa. Wani sahabi na manzon Allah, Zaid ibn Dasina, Abu Sufyan kafin ya musulunta na cikin wanda suka kama shi a Makka. An kama shi sojan yaƙi, za a kashe shi. An fidda shi wajen gari, aka ce ya kai Zaidu, menene zatonka da tsammaninka? Da yanzu Muhammadu ne yanzu a hannunmu, mu mutanen Makka Ƙureshawa, mun kama Muhammadu, za mu gallaza mishi azaba. Ga kanan yanzu ka san cewa kashe ka za mu yi. Yaya kake zato da Muhammadu ne yanzu a hannunmu, yaya al'amarin zai kasance? Zaidu saboda imanin sai ce wallahi tallahi ina gaya muku, ƙarshe abin da za ku min shine ku me ku kashe ni ko? Wallahi inda manzon Allah yake a Madina a yanzu, ba ni fatan ƙaya ya soki manzon Allah. Akan ƙaya ya soki manzon Allah gwanda ku kashe ni. Abu Sufyan ya kalle shi ya ce wallahi ma ra'aytu ahadan minan nas yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Wallahi ban taɓa ganin yadda ɗan adam yake son ɗan adam ba irin yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu. Tunaninsu shine tunda ya samu dama za a kashe shi, ce a'a, yayi kalman da zai iya yi akan manzon Allah. Yaƙi manzon Allah bai gan shi ba, amma yana ba manzon Allah kariya. Kai kuma an zagi manzon Allah kai shiru. Wani ɗan ɗariƙa a garinmu, wani kirista ya zo ya zagi manzon Allah, muka tada jijiyan wuya, aka ce ya kamata a yi mitin, a ɗauki mataki, a kira 'yan ɗariƙa a haɗa kai a yi magana. Da aka zo aka same shi aka ce shehi ga abin da ke faruwa, sai ce a kwana-kwanan nan aka zagi Shehu Tijjani ba ku ce komai ba, sai yanzu ne za ku ce mu fito mu yi magana? Kenan a wurinsa da Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu waye a gaba? Ya kai Ahlus sunna, wani irin kariya kake ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi? Ya kamata Urwatu lokacin da aka zo ainihin wato sulhu na Hudaybiya, ya ce wallahi ya dawo yana ba kafiran Makka labari yadda ya samu sahabban manzon Allah tare da manzon Allah. Ya ce na je ƙasan ainihin wato duniya, na je wurin masu mulki, na ga yadda suke mulki, amma ban ga wanda mutanensa ke girmama shi ba kamar yadda sahabban Muhammadu suke girmama Muhammadu. Ya ce a idona na ga idan ya yi kaki, in zai tofar kakin nan ba zai fada a ko'ina a ƙasa ba, a hannun wani daga cikinsu zai fada. Yana karɓan kakin Muhammadu sai ya shashafa a jikinsa, irin yadda bayanin nan Da Malam Abubakar Giro ya mana ɗazu, ya ce da idona na gani. Sannan da zai yi alwala, ruwan alwalansa sai sun yi ƙoƙarin kamar su kashe kawunansu don ɗaukan abin alwala da abin da ya rage na Muhammadu. Yana ba da labarin irin ƙauna da sabon manzon Allah suke nuna wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kakin manzon Allah halal ne a sha, ba najasa ba ne, albarka ne. Ummu Sulaim ta ce manzon Allah in ya zo gidanmu, in ya zo gidanmu, domin ita ce mahaifiyar Anas ɗan Malik, ta ba manzon Allah ɗanta ya yi hidima wa manzon Allah. Manzon Allah yakan ziyarci gidansu. Wata rana ta ce manzon Allah ya zo yana hutawa a sitting room, zufa na karyowa a jikin manzon Allah, bacci ya ɗauki manzon Allah. Ta ce muka ɗauko ɗan wani kofi ko ɗan wani ainihin wato tangaran, muna tare zufan nan da yake ɗiga na jikin manzon Allah, muna tarawa, muna tarawa. Ta ce wallahi da shi muke sanya wa turaren wutanmu, in mun ɗiga zufan manzon Allah a cikin turaren wuta sai ya zamanto ya gama ƙamshin duk anguwa gabaki ɗaya. Ƙauna irin na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wani kariya kake ba manzon Allah? Wani shehi ya zo ya ga mutane ana sauraron wa'azi, amma a bakin Malam Kabiru Gombe na ji, na san kasan yana da ido a wurin. Wai da ya dubi jama'a sai ce na wannan gefe an gafarta musu, wannan kuma ya ce sai ya sake dawowa. Aka ringa kuka, haka ne? Sannan kuma haka suka yi, kuma ana ta waso so wurin ɗiban ainihin wato ruwan alwalansa. In wannan ya tausa ce ayya kai haƙuri ba ku da rabo. Don Allah wa yake da garantin ya ce wani ɗan aljanna ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehi ina ka samo? Ba Qur'ani ke cewa fala tuzakku anfusakum ba? Kai yanzu har ka samu garanti ka ce wani ɗan aljanna ne wani ba ɗan aljanna ba? Ya kamata ku mai da hankali da su, kuma ku riga auna wa'azuzzukan su da wa'azin ahlus sunna. Sabon manzon Allah suna nuna ƙauna ga manzon Allah, ƙauna ta ƙarshe, suna ba da kariya ga sunnan manzon Allah. Thabit ɗan Qais, Thabit bin Qais yana da murya mai girma. In yana magana, magana sautin na da girma. Sai Allah ya sauko da wani aya cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga saututtukanku, magananku sama da sautin manzon Allah. Duk wanda ya je Madina a kabarin manzon Allah kafin ya isa zai ga an rubuta wannan aya. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Don a gwada maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana raye da baya raye ba a daga sauti sama da sautin manzon Allah. Wani mutum ya zo daga ƙasan Maghrib, ya zo bakin kabarin manzon Allah, ya fidda list paper yana karantawa, sai ce ya Rasulallah, wane dan wane a unguwarmu ya ce in gaishe ka, wane ma yana maka sallama, wane ma ya ce a gaishe ka. Sai wani mutum Madina ya taso ya ce bawan Allah daga ina kake? Ya ce daga Maghrib. Iyalai na sun ce in yi gaisuwa wurin manzon Allah. Ce wane da wane. Sai ce ya kai bawan Allah baka karanta ba, Allah da kansa ya sanya mala'iku suna yawo a duniya, Inda suke neman inda aka yi salati wa manzon Allah. Da ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, kana gabawa mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun sun ɗauko sun kawo wa manzon Allah. Wanda ko ya zo kabarin manzon Allah, to ya tsaya shi ko ya sallama a madadin karan kansa. Wani shekara mun tafi da wasu 'yan uwanmu Bandirawo, Bandiraɓe Fulɓe, danginmu Fulani. Mun zo wurin ainihin wato kabarin manzon Allah, sai wani Bafulatani cikin tawagamu ya ce "Modibbo." Sai na juyo, ya ce duka mi hokka mo sadaka o bare ba annabi sadaka. Na ce annabi yana da rai ma bai cin sadaka, bawan Allah. Saboda haka dan uwa kenan, shine da ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce "Jomirawo, hande ka inda min dama." Sai ya Jomirawo, ya Allah, yau kan gani ga ka, yau gani har gidanka, Allah ka bani kawai ka huta. Kamar yadda Malam Bakano ya ce zaman Kano sai da naira a ɗakin Ka'aba ko, shi ko ya ce ya Allah, gani ga ka, ka bani kawai ka huta, kuma abin da zaka bani abin hannu. Wai zai gaya wa Allah irin abin da yake so, wai abin hannu, abin hannun kuma ba ƙarfe ba, ce dai oyidi. Saboda haka lokacin da wannan aya ya sako, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, Thabit ya kasance muryarsa na da girma. Da ya ji ayan cewa Allah ya ce kar ku daga saututtukan ku sama da sautin manzon Allah, in za ku yi magana da manzon Allah ku yi da ladabi. Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ku kira manzon Allah da ladabi. Alqur'ani ba inda Allah ya kira manzon Allah da sunansa direct ya ce Muhammadu. Aha, annabawa ko Allah na kiransu da sunayensu. In ka ga manzon Allah, Allah ya kira sunan Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, wurare ne da Allah ke ba mu labari. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
Sai me?
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sannan?
وكان الله بكل شيء عليما.
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Yaya lamarin yake?
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sannan?
وسيجزي الله
الشاكرين. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Me Allah zai musu?
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح
بالهم. Sannan Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Suna da alama alarama.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Ci gaba.
ذلك مثلهم في التوراة.
Linjila fa?
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Ka kusa ƙarshe.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wa ajran azima. To ku duba ku gani inda Allah ya ambaci Muhammadu, Muhammadu labari yake ba mu. Amma sauran annabawa Allah na kiransu. Amma in Allah ya tashi kiran manzon Allah, ya yake kiransa, Allah ramma?
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Sannan
لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu?
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Hatta in laifi manzon Allah ya sai Allah ya ce afallahu anka.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا.
Hatta rayuwar manzon Allah sai da Allah madaukakin sarki ya rantse da rayuwarsa. Me ya ce? La'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Wata rana in Allah na magana da shi sai kaman ba da shi ma yake ba. Abasa wa tawalla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Kai wannan dan gatan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka ƙara yarda da shi. Saboda haka ya ku bayan Allah, ba sai mun yi nisa ba, na san watakila ni ba za a tsaye da ni ba, amma bari mu kai ƙarshe. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, Qais bin Thabit sai ya zamanto ya koma ɗaki yana kuka, yana kururuwa, yana ce ga irin muryata, kuma Allah ya ce kar a daga sauti sama da na annabi. Ni yanzu gaba ɗaya na kasance ɗan wuta. Don ƙarshen ayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku ɓata ayyukanku wa antum la tash'urun. Manzo Allah aka kwana biyu bai gan shi ba. Ina Qais? Sai aka ce ya Rasulullah, yana nan yana kuka, yana ce aya ta sauka da shi ake yi. Annabi ya ce ku je ku kira shi, ku gaya mishi innahu min ahlil janna, yana cikin 'yan aljanna. Sai gashi nan ya zo da walwala gaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk inda kuke ku zamanto wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah baya aske gemu, kai kuma kana askewa, da wa kake koyi? Sunna, bidiya? To ya kamata gobe mu ganka da gemu. Manzon Allah bai jan kayansa a ƙasa, kai kuma naka yana ja, da wa kake koyi? Sunna, bidiya? To gobe mu ga ka gyara wandunanka da rigunanka kasu ja a ƙasa. Manzon Allah bai bar ƴan uwansa da dangi ba, yana ziyaransu. Bai zo ya zauna a kudu ya manta da iyaye a arewa ba. Bai bar iyalansa ba, yana sadar da zumunci, har ma taimakonsu yake yi. Kai ko rabonka da iyayenka tun yaushe?
To ka tuba, sannan gobe kai musu waya ka ce ka tuba, sati mai zuwa ka kai ziyara. In kana so ka zamanto Ahlus Sunna sosai. Ana bukatan tallafi da taimako, sannan kai baka yi. Manzon Allah in dukiya ya zo bayarwa yake, bayarwa yake, taimako yake, kai kuma ka kankame, ka yi koyi da wa? Da shaidan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ya haƙuri Allah rahma. Yan uwa Ahlus Sunna, yan uwa na yan Izala, gobe za mu haɗu a Mile 12 insha Allah. Saboda haka za mu takaita haka. Muna fatan abubuwa da aka karantar da mutum daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah ya ansa mana, Allah ya sanya albarka. Kada ku manta, ƙasarmu Najeriya ta samu canji. Canjin nan kuma na bukatan addu'o'inku. Muna so a ci gaba da addu'a, wannan canji Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da sauƙi cikinsa. Naira tana ƙara taɓarɓarewa, tattalin arziki na ƙara taɓarɓarewa. Gashi nan mun samu canji, amma kuma tattalin arziki na barazana. Me ya maganinsa? Mu yi ta addu'a, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta addu'a wannan shugaba namu, Allah ya riƙe hannunsa. Nasaran da aka samu, ko ba komai, wannan kashe-kashe Allah ya kawo mana ƙarshensa. Saboda haka mu ƙara gode wa Allah, Allah ya riƙa mana, Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Duk inda muke ayi addu'a, kar a tashi haka. Alarama, rufe mana da ayoyi da rabbanoni. Tattalin arzikin Najeriya Allah ya farfado da shi. Halin da muke ciki na wahalhalu, Allah ya kawo mana sauƙinsa. Duk damuwa da ke wannan ƙasa, Allah ya warware mana. Wannan ƙungiya, Allah ya ƙara sanya mata albarka. Kowanne da bukatunsa na alkhairi Allah ya sani, Allah shi biya mana. Kowa ya tsaya ya ɗaga hannu, Allah ya warware mana wannan matsala na ƙasarmu, Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Alarama, bismillah.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.